Har yanzu fa wasu 'yan Najeriya suna can sun hasala, suna ta famar reporting ɗin account ɗin Rarara na social media saboda waƙar da ya saka jiya. Kuma har yanzu in taƙaice muku labari ya koma gajere, an ce Facebook ɗin shi ma baya nan, ya tafi. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya Dauda Kahutu Rarara ya saki interview da Freedom Radio, a inda ya ci alwashin da cewa zai yi waƙar gode wa Bola Ahmed Tinubu domin koya bangwani ya zama dole. Bara ku ci kaɗan daga cikin waƙar.
Tinubu ya gama mana aiki, ba batun goyo. Yanzu talauci daram, yunwa daram, kana security daram dam dam, 'yanci daram.
Kamar yadda ku ji da kunnen ku, talauci daram, yunwa daram. To kaɗan daga cikin furucin da suka tada ku suka hassala wasu matasa kenan. Wasu sun ci alwashin da cewa duk social media Rarara sai sun bi sun yi reporting ɗinta. Wasu ko cewa suka idan an dawo da mahaifiyarsa shine ya samu ƙarfin yin waƙa. Amma da ce tana wajen yanki jimashi, ai bai isa yayi wannan waƙar ba. Wato kenan matsalar ta shafa al'umma ba ta shafe shi, matsalar ce ta shafe shi. Wasu suka ce wannan abin ya daina ɓata muku rai, mutumin da ya waƙa arewa na godiya ana sace mutane. Clear ya nuna wa mutane cewa fa aljihun shi shine a gabansa. Domin shi kanshi Bola Ahmed Tinubu ya san da yunwa da wahalar rayuwa, shi sa yake raba 'yan Najeriya 50,000 su domin ya rage musu raɗaɗi. Shi kuma saboda an bashi kuɗi ya zo yana waƙa cewa babu yunwa, babu mene. Amma ba kowanne suke ganin da cewa waƙar da Rarara ya fa daidai ce. Amma shin wani saƙo za ku tura Dauda Kahutu Rarara a halin yanzu? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.